Mai gadin dai da ya shiga tsaka mai wuya tun bayan shekaru 12 da aka ba shi hakkin kula da wannan kayayyaki na kamfanin ba tare da an biya shi ba duk da tsawon shekarun da ya ɗiba. Wannan gadar da kuke gani dai ita ce gada da ake kira End of the Road a Shagari da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa. Gada ce da a yanzu idan aka kammala ta za ta haɗa wannan gari da kuma wasu wurare da dama, duba da irin gine-ginen gwamnati da kuma wasu na masu hannu da shuni da ke wannan yanki. Hasali ma wannan gada ita ce ta haɗa sabuwar polo da ake da ita a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. To sai dai, duk da tsawon shekarun nan da aka yi watsi da wannan aiki, mai gadi shi ke kula da waɗannan kayayyaki, yanzu haka dai yana nema a sauwaƙa masa domin shi ma ya je ya nemi abin da zai ci, duba da wannan kaya da aka bashi, al'amarin dai ya zame masa ƙashin wuya, bai iya zuwa ko'ina don neman abinci, kowane lokaci yana zaune ne kawai don kula da waɗannan kayayyakin ba tare da ya tafi ya nemo abinci ba, duk da kuma hali na tsananin rayuwa da ake ciki. Hakan ne ma ya sa yanzu haka dai ya nemi wannan ƙungiya da ta taimaka ta shiga tsakani don ganin cewa an biya shi hakkinsa tare da kuma karɓan kayayyakinsu don shi ma ya samu 'yanci.
Sunanka da kuma menene aikinka a wannan waje?
Ne ne mai suna Ɗan Baba Jagu. Ne ne mai gadi aka ɗauka wannan wuri tun 2013 a zamanin Yako har yau shekara 12. To ban san cikakken dalilin da ya sa kamfani su zo su yi aiki na sati ɗaya, wata ɗaya su koma. Suka gagara kuma ba salary na man ba na samuwa.
Yanzu kamar shekara nawa ba biya ka albashi ba?
Shekara 12 bana.
Ya kake gudanar da rayuwa bayan baka da albashi tsawon shekara 12?
Illa kawai in fita in yi barema in ci da iyalina. Ina kula kuma masu da kayansu.
Kai kaɗai ne aka ɗauka ko akwai wani?
Akwai wani, shi kuma baya zuwa.
Amma shi ana biyansa ko shi ma ba a biyan shi?
Ba a biyansa.
To kai me yasa baka bar aikin ba ka zauna tun tsawon wannan shekaru da ake ba biyan ka?
Eh, to sun ce in na tafi kayansu sun bata za su kama ni. In na ce to ku zo ku karɓi kayanku ne zan tafi, sai su ki.
Kuma baka taɓa yin tunani ka dangana ga inda za a ƙwatar maka hakkinka ba?
Babu, na rasa inda zan je. Allah ya sa wannan kungiyan ta zo ta yi gaggawa ta taimaka dai a kwaso mana hakina.
Me da me ma kake gadi a wannan wurin ne?
Akwai road, akwai container, akwai concrete mixer. Da akwai su road jibge da motoci a nan. Haya suka ɗauko wancan ɗin kam sun kwashe sun ba ma wa'ansu kamfanoni. Wai haya ne suka karɓo, in yadda su su tafi da nasu, sauran nan nasu in yi gadin su.
Dama me za a yi a wurin?
Gada ne.
Yanzu an yi gadan?
Ba su yi gada ba.
Amma ka san dalilin da ya sa ba su yi ba?
Ban san kowane irin dalili ba, suna karya wai federal government ba sa ba su kuɗi. To ne na rasa ko laifi daga federal government ko federal government suna ba su kuɗi su cinye ne, ban shina ba.
Yanzu kai hakkinka kana ga zai kai nawa a wurinsu?
Hakki na zai kai miliyan 2 da yankai.
A wurinsu.
Eh.
To yanzu wace roƙo kake wa gwamnati da kuma wannan ƙungiya wajen ganin cewa kai ka hakkinka ya fito kuma su raba ka da wannan aiki, kada a yi musu asara su kama ka?
Eh, ina kuka ga gwamnati da wannan ƙungiya su kwaso mana hakina a bani ne dai a raba ni da wannan kamfani ne dai in tafi.
To Allah.